Hajiya. Albakilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Marowaci shine wanda aka ambaci annabi bai salati ba. Muna da kamar annabi ne? Akwai gwaninmu irin annabi ne? Muna da takama kamar sa ne? Akwai wanda ya ceto mu daga halaka zuwa rahama irin sa ne? Akwai wanda ya bamu abin da ya bamu ne? Akwai wanda ya zo mana da addini bayan shi? Wa ya bamu Qur'ani bayan shi? Wa ya kawo mana sallah? Hajji garin wa muke zuwa? Salati nawa muke yi? Hadisi nawa muke karantawa? Addu'an kwanciya bacci waye koya mana? Addu'an tashi daga baccin waye koya mana? Shiga ban daki waye koya mana? Fitowa waye koya mana? Cin abinci, duk rayuwar mu waye koya mana banda Muhammad Rasulullah? A ambace shi baki mai salati ba, to wa kika kama? Muhammadu Rasulullah. Ko in ba ku wani labari minti ɗaya. Annabi ya yi mi'raj, ya yi hira da mala'ika, mala'ika na ruwa. Sai yake tambaye shi, ya mala'ika, yanzu ku ka san adadin ruwan da yake duniya? Ya ce, ya Rasulallah, wallahi na san ɗigon adadin ruwan da Allah ya saukar a wannan faɗin duniya, da wanda yake sauka a sama, da na cikin gulbi, da na cikin kududdufi, da na cikin ƙorama, da na cikin kwata, da na kofi, da na rijiya. In dai ruwa ne, na san ɗigo ɗigon adadin wanda Allah ya saukar a duniya. Amma akwai abin da har yau ban Allah bai halicci wani ɗa wanda ya san adadin shi ba. Kun san menene wannan abin? Shine a ambaci manzon Allah ka ce sallallahu alaihi wa sallam. Wanda ya wannan, inji annabi, inji wannan mala'ikan, ya ce Allah bai mala'ikan da zai ƙirga ladansa ba. Da Allah, ko yanzu muka aje lasifikan nan muka tafi, mun ci riba ko ba mu ci ba? Na'am, mun ci riba ko ba mu ci ba? Mun ci. An ambaci kai girma sai Ahmadu. La ilaha illallah. Ina ma ban zancen aure kuka ce in muku ba.
Shortcut za ka dinga yi.
Ai zancen annabi ya fi daɗi, ko bai fi daɗi ba? Ya fi daɗi. Ka ji ana faɗan to bar zan yi shiru. Ahmadu. To abin da yake min daɗi, duk duniya baka ɗauke kowa ba, babu mutum ɗaya duk da sunan shi kawai za ka ambata a baka lada sai shi. Inda wani wane ne? Waye? Ka mutu kana Musa Musa, ba lada hajiya. Ka mutu kana Ibrahim Ibrahim, ba lada, sai dai in Qur'ani ka biya. Wa iz qala Musa li qaumihi ko wa iz qala Ibrahim li abihi, sai a baka lada. Me yasa? Ta taba fita daga harshen annabi. Tunda annabi ya taba biya ta, ta zama yar lada. La ilaha illallah. Da Allah mu jinjina wa manzo. Kai, dalilin annabi muka zama yaya fa. Bari ma dai in dawo farko. Da na yi niyyar in tafi a guje, amma bari in tsaya, bari in ɗan dawo farko. Mu je magana akan asalin aure. Amarya, ki buɗe kunne da kyau ku ji ni. Asalin aure, kuma san menene aure? Ana aure a jahiliya. A jahiliya kafin zuwa musulunci ana aure. Amma kafin nan mu tafi umda mamba'il awwal, al-asas na aure shine auren Annabi Adam da na Hawwa. Annabi Adam Allah ya halitta. Bayan ya halicce shi ranar Litinin, ranar Juma'a, afwan, ranar Juma'a aka halicci Adamu, ran Litinin da safe aka halicci Hawwa'u ta haƙarƙarin Adamu na hagu. Shi yasa mace take a karkace. Eh, a karkace kuke, na faɗa. To ai hakan kuke. Shi yasa annabi ya ce ka bi su a haka.
Ai ba a sa haske.
Mace ka bi ta a hakan, in ka ce za ka miƙar da ita to za ta karye. Shi yasa ko tafiya ake da mata, kai, manzon Allah yana son ku wallahi. Ku ce muna ƙaunar ka ya Rasulullah. Wata iriyar soyayya ce wannan. Tafiya ake da annabi da mata, sai ka ji annabi yana cewa ku tafi a hankali, a cikin ku akwai kayan karau, in ji annabi. Ku tafi a hankali, akwai mata a cikin ku, kar su sha wahala. Waye muku wannan gatan banda manzon Allah? Bayan nan, bayan an halicci Hawwa, Annabi Adam ya buɗe ido sai ya ga zankaɗe ɗiyar mace a gaban shi, sai ya ɗauki hannu zai taɓa ta. Sai mala'iku suka ce mai mahalaka, tsaya, kul aina maharuha, ina sadakinta? Sai ya ce wa ma maharuha, menene sadakinta? Ya ce salli ala Muhammadin, gaida Annabi Muhammadu. A nan wani karatu ya fita. Ashe duk wani ɗa yau, in dai sunan kaɗa, annabi ya taimake ka.
Dan da salatin sa aka daura wa babanka Adamu da babanka Hawwa wa aure, sannan ka zama ɗa. Da ba dan manzon Allah ba, duk wanda aka ce ya nemo babansa an haɗa shi da aiki. Duk ƴaƴan zina ne mu. Ba haka bane? Ba haka bane?
Yake.
Haka yake. Amma annabi shine silar auren Adamu da Hawwa. Ruwaya kala uku: ɗaya ruwayan aka ce salati 30, ɗaya ruwayan aka ce salati 10, ɗaya ruwayan aka ce salati 3. To ko ma salati ɗaya ya isa ɗaura mai auren. An ɗaura auren, bayan an ɗaura sun zauna, sai ta dinga haihuwa, ta dinga haihuwa. Maganar haihuwa, na so in yi wannan maganar saboda wani abu ne wanda ya kamata yanzu a dinga wayewa da mata kai, amma babu lokacin da zan faɗaɗa magana a ciki. Mata, ku kiyaye Allah kuma ku ji tsoron Allah. Ku kiyaye Allah kuma ku ji tsoron Allah. Wallahi wallahi, addini yana da tsari, addini yana da tsari, addini yana da tsari. Sannan amma ba a son kutsewa addini. Walan tasluk tariqatuha inna safinata la yajri ala al-yabs. Yace kana neman kuɓuta kuma baka ba hanyar kuɓuta ba. Yace bari ka ji in gaya maka, jirgin ruwa baya tafiya akan turbaya. A ina jirgin ruwa yake tafiya? A ruwa. In yawo kasa zai tafi? To duk mai neman shari'a ya bi hanyar shari'a. Duk macen da ka motsa a nan burinta Allah ka ba mu mazaje na gari, an ki a ba ku mazaje na garin, ko zama na gari. Kina zama ta gari kin samu namiji na gari. Ba haka bane? Ai tiket din samun miji na garin ki yana hannun ki hajiya. Ke za ki zama macen kirki, macen ta gari, ki kiyaye mutuncin ki, darajar ki, kimar ki, sai Allah ya kawo miki mutuntaccen mutum ya zo neman auren ki. Amma ke kin san mutuniyar banza ce ki, amma neman mutumin kirki ke, wato shi a caka masa ba zai yiwu ba. Allah ya riga ya ba mu amsa, ko ba haka bane? Alkabisatu lilkabisina wal khabisuna lilkabisati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat. Hajiya, amsa ta kare anan. Mutumin kirki mutumin mai kirki yake aura, mutumin banza mutumiyar banza yake aura. Wata mata ta zo ta same ni, ta zo ta same ni, kullum tana korafi akan mijinta yana neman mata, mijinta yana neman mata, mijinta yana neman mata. Kullum korafinta, yau ta ya shigo ba ta yarda da shi ba, yau ya shigo kaza kaza kaza. Sai wata ran ina sane, saboda na san abin da yake faruwa kenan. Ni na sani ko in istihara ko kan in na san menene ke faruwa. Sai na tambaye ta nace gobe zan yi istihara akan ki, amma in kin bani dama zan duba komai. Kin yadda? Malam ba komai, a duba. Ba komai, eh kin ban dama, eh ban yi shishigi ba, eh da sanin ki, eh. Tana dawowa kwana 3 sai na ce mata na duba, hajiya mijinki ba zai shiryu ba. Ta ce me yasa? Na ce sai ran da kika shiryu kina bin wani namiji a waje. Sai ta sunkuyar da kai, malam daman a duban hadda wannan. Na ce au wallahi malam daman wallahi kullum ina so in ma magana, wani tsohon saurayi na ne tun muna budurwa na kasa rabuwa da shi. Na ce na'am. To da Allah mu daina wahalar da kanmu. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, in har kana fasikanci baka daina neman ƴaƴan mutane a waje ba, to ka kwantar da hankalinka, wallahi matarka akwai wanda take nema kuma akwai mai neman ta. Wannan haka yake, ko ka sani ko baka sani ba. In ko ba haka ba, in mutum ne kirki ce, wallahi sai Allah ya raba ka da ita. Allah ba zai ɗauko ba, alƙawarin Allah baya canzawa. Allah ya dace da mu, Allah kuma ya shirya da mu. Wannan kenan. Abu na biyu, asalin aure shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana aure a jahiliya, amma ya ake aure? Da aure a jahiliya suna aure wajen kala huɗu. Daga cikin aure, maman Maryam tana surutu, maman Maryam tana surutu. Aure da a jahiliya yadda ake aure, bari in faɗi koda nau'i ɗaya. Mace ce za ta je ta aure namiji, amma in za ta yi auren sai namiji akalla mutum 20 ya yi kwanciyar aure da ita, kamar mutum 20. Idan ta haihu sai shekara ta yi ta haihu, in ta haihu sai a ɗauko yaron abu wannan mazajen in suna nan duka, sai a ga wai da wa ɗan yake kama, wanda ɗan yake kama to shine mijin, sai a yi aure shi kenan. Da haka ake aure. Amma manzon Allah cewa ne, manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
da ya zo
Kai, yalla. Ce ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya ce ba haka za a yi auren ba, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Aure abu ne fa guda huɗu, hajiya. Menene na farko? La nikahan illa bi waliyin wa shahidaini wa sadaqi. Inda ƙari shine sigatul aqd din. Waliyi, shaidu guda biyu, sadaki, sai siga. Wannan shine aure. Wannan shine aure. Wannan shine aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalilin da yasa ake auren mace. Ana auren mace dan abu guda huɗu. Tunkahul mar'atu li arba'in. Ana auren mace dan abu guda huɗu. Li jamaliha, kaga kyakkyawar mace, aure ta, akar Allah ba komai, aure ta dan kyanta. Wali hasbiha, dan ɗan dangi ce, familin suwana ce, aure ta, ba komai. Wali maliha, mai dukiya ce, tana da kuɗi, aure ta dan wannan, ba komai. Wali dinaha, ana auren mace dan addininta, aure ta dan addini. Annabi ya ce me? Fasbir bi zati dini tarbat yadaka. Zaɓi ma'abociyar addini, za ka ribaci damanka, za ka ji daɗin rayuwanka. Me yasa annabi ya ce ka aure ma'abociyar addini? Waɗancan abubuwan duka suna ƙarewa, amma ma'abociyar addini kullum riba za ka samu. Wace ma'abociyar addini? Hafiza alqur'ani, ko mai zuwa makarantar islamiyya, ko mahaddaciya hadisi, ko sha'ira? A'a, mace mai addini ita ce macen da ta san haƙƙin mijinta a kanta, kuma ta san haƙƙinta a kan mijinta, kuma ta iya tafi da shi yadda ya kamata. Wannan ita ce mace mai addini. Wata mata ce Qur'ani idan ta yi ma wata kwabar a gidan aure, ba sai ka gwammace ka je ka ɗauko original ɗin jahila ba? Haka ne ko ba haka ba ne? Ba malaman ne za zo su sa ku a gaba suna ta muku wa'azi, in ka je ka ga yadda take wa mijinta sai ka zuba hannu, sai ka ɗaura hannu a ihu ba? Ba haka ba ne? To don haka ba wai ilimi ne mace mai addini ba. Mace mai addini ita ce mai ibada, wacce ta san Allah, ta san haƙƙin miji, kuma ta sanya za ta gudanar da zaman ta na aure. Amarya, in ji annabi, ya ce Allah bai wani abu mai daɗi bayan musulunci irin aure ba. Allah bai yi wani abu a duniyan nan mai daɗi bayan ni'imar musulunci irin aure ba. Yanzu an ɗauki auren ne da hannun hagu, shi yasa yake zuwa a hagu. Kika ɗauke shi da dama, a dama zai zo miki. Motsi kaɗan ka ji wata ta ce auren wannan zamanin ni da wannan auren ba gwanda in zama na a gida ba, me za a yi da musamman waɗanda suka shiga suka fito ɗin nan, kuma fa laifinsu ne. Amma ga ana ni da auren wane ba gwanda na yi zama na a gida ba, aure ne a cikin auren ba gwanda kaza. A ba hajiya, annabi ya ce abu yana da daɗi, ki zo ki ce mana ba daɗi, me yadda da ke da za mu yadda? Ke ce dai kika je ba ki zo ki ji daɗin ba. Ai tun da annabi ya ce aure ni'ima ne, daɗi ne, albarka ne, alkhairi ne, to haka yake, sai dai in ba a yi shi yadda annabi ya ce ba.
Kai.
Tun daga neman aure, tun daga neman aure ake rusa albarkar aure. Gaba ɗaya yanzu iyayenmu sun yadda yarsu ta haɗa saurayi sama da guda 10. Wannan ba wani abu ne a wajen iyaye yanzu.
Haka yake.
Duk kun san gaskiya nake gaya muku. Uwa da sa ranar yarta aka, amma wannan zai zo wajenta har tambaya za ta yi, waye ya zo? Waye ya zo? Abdulhadi ne ko Abdulhamidin? Wanne ne? Ko ba haka ba ne?
Alhaji Sule.
Tun daga nan ake rusa aure. Bayan kun ga an bar makarantar annabi. Annabi ya ce la yaqdibu rajulu fi khitabi akihi, kan ɗayan ku ya nemi aure cikin neman auren dan uwan shi, inji manzon Allah. Ko kaga saurayi da budurwa an jima ana tare, magana aure ta nisa, wani yana zuwa tashi ɗaya, musamman in yana da 'ya'yan banki, to magana ta ƙare, sai a canza. Na rantse da Allah, kin siyo rushewar albarkar auren yake da hannunki, ko ka siyo rushewar albarkar auren yake da hannunka, ba yadda zai albarka, saboda an bar magana annabi. Kai, in gaya muku wani abu, a Uhud, yaƙin Uhud, lokacin da aka je Uhud, da annabi ya ce sahabbai su hau kan dutse, duk abin da za a yi kansu sauko. Da ba su sauko ba, wani abu ya same su? Da suka motsa fa?
Ya same su.
Da suka motsa fa? To haka magana annabi take. In annabi ya ce tsaya a nan, tsaya. In ka kauce daga maganar annabi, wallahi wallahi sai ka gaba daidai.